Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu, kamar yadda muka saba a cikin wannan shafi namu mai albarka, mun shahara sosai wajen nemo ingantattu kuma muhimman magunguna waɗanda suke da ƙarfin tasiri domin taimakawa 'yan uwa maza. A wannan lokacin ya kasance ana yawan samun wato rigingimu tsakanin ma'aurata, waɗanda rigingimun nan suna da nasaba da rashin gamsarwa. Ma'ana, sai ka ga mutum ga shi dai a waje lafiyayye kuma ka gan shi fes-fes cikin rufin asiri, amma kuma baya iya wadatar da iyalinsa. Hakan yana haifar da damuwoyi daban-daban. Wasu damuwoyin nasu sun bayyana, wasu kuma bata iya fitowa ta faɗi asalin dalilin ba, amma sai ta rikice a rasa kanta, ta ce ita ba za ta koma ba, za ta iya zama ba, da makamantan haka, ko kuma raini ya shigo tsakani da dai abubuwa mabambanta irin wannan. Bayan kasancewar cibiyoyi da muke da su na karantarwa ta ɓangaren daidaita ko kuma kawo gyara tsakanin ma'aurata, hakan ya sa kuma sai muke ta gano ire-iren waɗannan damuwoyin da suke ta faruwa. Hakan ne ya sa muka ƙarfafa shafinmu na magunguna a ɓangaren hanyoyin kawo magunguna waɗanda suke wato taimakawa a tsakanin wato ma'aurata. So insha Allah, kamar dai yanda muka saba, mukan bibiyi duk wasu hanyoyi da za mu samo magunguna masu sauƙi domin taimakawa 'yan uwa maza akan gyaran aure. A yau ina ɗauke da wani 'ya'yan itace mai ban mamaki kuma mai ƙarfin tasiri, wanda yake da matuƙar fa'ida, kuma fa'idar irin wacce mutanenmu suke buƙata. Abin da ya sa na ce irin wacce mutanenmu suke buƙata shine mafi yawanmu a yanzu, ko da yake wannan ɗabi'a ce irin ta ɗan adam, ɗan adam mutum ne mai gaggawa, haka ma Allah ya kira mu. Innal insan kana ajura. To haka abin yake. Mun fi son muna shan magani yanzu yanzu mu ji shi. To insha Allahu wannan ‘ya'yan itace yana daga cikin itace masu irin wannan aikin. Ma'ana, cikin lokaci ƙanƙani yake tashi a jikin mutum, ka ji gabanka ya yi ƙarfi, ya kai ma duk yanda kake so, sannan kuma zai taimaka ma wajen samun daɗewa ba tare da an yi inzali ba. Wannan itace, bari dai in nuna muku shi. Hausawa sun ce gani ya kori ji. Kun gan shi. Wannan shi ne ‘ya'yan itace wanda ake kira da Hausa ana ce masa tuwon biri. Tuwon biri ‘ya'yan wata itaciya ce, sananniyar itaciya a ƙasar Hausa, wanda wannan itaciya ana kiranta da suna tafashiya. Itacen tafashiya ita ce take samar da wannan ‘ya'ya. Don haka zan nuna muku shi a zahirance a yanda yake. Sabida haka, kamar yadda kuke ganin sa, Wannan shine wato ‘'ya'yan itacen da ake kira da suna tuwon biri. Kun gan shi a yanda yake, ga shi nan ɗan mulmulalle, wato da ɗan kamar ƙuraje-ƙuraje a jikinsa. Nan duk gaba ɗaya shi ne. Wato a taƙaice dai, ga mai buƙatar wannan tuwon biri, akwai ainihin maganin a haɗe, sannan kuma akwai shi kansa tuwon birin in Allah ya so ya yarda. Wato sabida haka sai a gwada. Hausawa sun ce sai an gwada akan san na ƙwarai. Ana yin amfani da shi sosai ta ɓangaren magance dukkanin wasu matsaloli na ɓangaren maza, kamar rashin sha'awa, rashin ƙarfi, rashin daɗewa da makamantan haka. Yanda ake sarrafa shi, in aka samu wannan itace wanda ake kira tuwon biri, ‘'ya'yan itace, sai a nemo itacen gabgab, sannan sai a nemo wani icce wanda ake kira da suna zumbur. Ma'anar zumbur shi ne iccen wurshi. Waɗannan abubuwan guda uku su ake haɗawa, sannan sai a nemo kayan yaji. Abin da ake nufi da kayan yaji irin su citta, karamfani, masoro, kimba, kulla, fasakwari. Za a iya sa ‘yar tafarnuwa ‘yar kaɗan a ciki, a haɗa su a yi garinsu. Duk sanda ake buƙata sai a ɗauki wannan wato tuwon biri, sai a faffasa shi, a daddaka shi, sannan sai a zuba a cikin wato tukunya, a kawo wancan abubuwa, wato dumashi wanda ake kira da suna gabgab, sannan a kawo wato zumbur wanda ake kira da suna wurshi, sai a haɗa, sai a ɗebo wannan kayan yaji kaɗan sai a zuba su, sai a dafa. Idan aka dafa za su dahu sosai, sannan a tace ruwan, mutum ya riƙa shan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. Wallahi kofi 3 idan ka sha, ko kuma in ce idan kai kwana 3 kana shan wannan magani, to za ka yi mamakin yadda za ka jima kana jin sa a jikinka. Ba cuta ba cutarwa, baya sa gudawa, baya sa komai. Za ka ji ƙarfinka ya ƙaru, buƙatarka ta ƙaru, daɗewarka ta ƙaru, uwar gida sai ta gode ta yaba da izinin Allah. Kuma wannan magani ko masu fama da ciwon siga suka yi amfani da shi, insha Allahu za su ji cikakken kuzari ya zo musu da izinin Allah. Wannan ita ce tsarabata da nake ɗauke da ita ta wannan itaciya, wato tuwon biri. Sabida haka zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.